Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Cece kuce ya ɓarke kan bidiyon Fatima Ali Nuhu. Kyautar da Rarara ya ba wa na 'yar Mariya, ya daina zagin Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine kyautar fa da Rarara ya aikewa da Ba Kwana, wani dattijo a TikTok wanda duk bidiyonsa sai kaji ya zagi Tinubu. To a halin yanzu fa Ba Kwana ya yi sha kwana, domin kuwa ya samu wasu kyaututtukan buhun shinkafa ne, kuɗi ne da sauransu. To lalle bayan ya amshi waɗannan damummuka, sai kuma aka ji na Mariya ya fito bainar nasa a TikTok, inda yake ta saka wa Rarara albarka da ma shugaba Tinubu, inda ya addu'a kuma ya ce duk wanda baya son Tinubu, Allah ya tsine masa albarka. Da wasu sauran dai abubuwan maganganu da ya yi, wanda a bidiyon da za mu kawo muku a gaba za ku gane wa idonku irin yadda Ba Kwana ya sha kwana, sannan kuma ya ce shi fa daga yau ya koma jam'iyyar APC. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
100,000 ya ce a kawo.
Kutuma duwa. Aya mutu.
Ga sabon rana nan.
To.
Ce a kawo malam
La ilaha illallah, la ilaha illallah. To ga sako ya zo dama, wallahi yau kallo muka ci.
Ka san kullum za a yana
Wallahi yau kallo muka ci yau Rarara, Allah ka lalace mu duk wata masifa.
Da mai girma Rarara ya ce a nemo ka duk inda kake, domin yana ganin
Yanzu kai ne Rarara dama.
A wannan shi Alhikima ne wannan wakili.
Hikima.
Eh, wakili ne wannan.
Wakili.
Eh, na Rarara din.
Kura uba.
Ya ce a zo a duba ka, an duba ka irin ƙoƙarin da kake a karatu da sako, sai da kana ƙoƙari wajen wayewa da mutane kai a ɓangaren shugabanni su bi kan tsarin gaskiya. Rara kai kira gare kuma ya gane gaskiya.
Ya gane.
Eh, A gaida kai.
To a gaishe ka.
Aya mutu.
Ga sabon rana nan.
To.
Ce a kawo malam
La ilaha illallah, la ilaha illallah. To ga sako ya zo dama, wallahi yau kallo muka ci.
Ka san kullum za a yana
Wallahi yau kallo muka ci, yau kwaki.
Eh.
Kan yau ma kwaki muka ci.
To yau ga saƙon shi.
Ka dafa ta.
Mutum bura kuwa.
Rarara.
Sai na ne.
Ya kuma ba da kuɗin kayan miya.
Gayya.
Ga 100,000 ya ce a kawo.
Kutuma duwa. Alhaji ne da Rarara. Da miyar Rarara, Allah ya ce ma wahala. Kai kuma a hikima mai gise ba kai ba matsala. Ba kai ba matsala. Rarara, Allah ka lalace ma duk wata masifa. Rarara, Allah masa albarka. Ba shi ba to ai kwani masa aljanna za ka yi. Rarara tun da zo gidana ya kai alheri. To wallahi ina mutuwa dan aljanna ne. Ma ka lakata hazihi nirana ila kulli kafirin. Allah bai taki da Allah ba don mai sallah ba. Ma kuma ina nan tayi nika wa la tagamiruka wa nu'minu bika wa la tawakkal alayka wa nusni alayka alkhaira kulluhu nijakunuka wa la tulba. Allah ka riƙa masa. Ra ra ra, Allah sauke mu dukkan damuwar duniya. Allah ka sa ya ka wahalar mu duniya. Allah ba mu hutu lahira a duniya kuma Allah ka da kowa da ma ina ba ni shugaban asa ya ba ni mota. Talaucin nan ya dame ni. Cika mun addu'a kafin ni wa cika. Cika da ni talauci ya dame ni. Ina ga zan hura kawan dani, ina ga zan hura kawan dani.
Rarara, shugaban ƙasan mawaƙa Na Najeriya, kamar da ke malamin Najeriya, kai ma kai ne shugaban mawaƙan din Najeriya.
Na Najeriya.
To Allah ya lalake maka duk wata wahala.
Amin.
Ka fa gama, ka gama kuma kai wallahi dan aljanna ne kai. Shaura mota. Saƙo ya zo, mata na suna ta munna, gidana gaba ɗaya mata na duk munna suke yi. Gidana ba a kwanda bakin ciki ba, kowa ya ji daɗi. Kuɗi kuma da ka ba kowa na ba a masallaci.
Har makota a masallaci ma miƙewa yi.
Makota din na ba da shinkafa an cici. Yau kowa zai dafa, eh, kowa an bashi.
Yau kowa an bashi.
Na rabar da ita ma dai kowa ta ƙarshe.
Yawa, an yi alheri.
Gida ba abinci na a jama'a ki tunda ka ba na rabar da ita.
Amma ka
Makota na duk na basu, na kuma gode. Ai yadda uliya a farin gidan su bala har da ke ba wahi ne sama da mai karɓa. Kai da ka bani kai ne sama, ni ma da na ba ni ne sama da mutanen yan mariya.
Allah ya saka mana da alheri.
Mutanen yan mariya duk ne musu alheri, mai 1000, mai 2000, kowa na bashi.
Yara da kace kuma masu ɗaga ni in ba su na ma yi musu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine cece kuce ya barke kan bidiyon Fatima Ali Nuhu, inda daga bisani aka ga irin yadda wannan bidiyo nata ya kama zukatan mutane, inda mutane da dama suka nuna mabambantan ra'ayi kan wannan bidiyo. To dai wannan bidiyon shine a wani gurin biki ne ko gurin suna, an ga Fatima Ali Nuhu tana miming ɗin waƙar Kiss Daniel mai suna Marhaba, inda take yi yadda ka san ita ta rubuta waƙa, wanda hakan ne ya saka 'yan TikTok da ma mutane da dama suka yi ta sharhi kan wannan lamari, inda suke cewa lalle wannan abu kwata-kwata bai dace ba, wasu kuma suka ce to meye ne a ciki tunda biki ta je ta. Da wasu sauran maganganu dai da aka yi ta yi kan wannan sharhi, inda mutane da yawa suka nuna ɓacin ransu, wasu kuma suka nuna farin cikinsu kan ganin ba komai ba ne a tunda ta hau waƙa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To barka da dawowa. To baya ga waɗannan fitar bidiyo, sai kuma daga bisani aka shiga comment section, inda ga mabambantan ra'ayin sai ku gani wa idonku. Kamar yadda kuke gani a yanzu, inda Sauda Yusuf ta ce sai yanzu na ga kunyar da babanta ya ce tana da shi. Kana kuma sai Farida Bauchi ta ce wanda ya ga yadda mai black a baya take yi ya min like. Kana kuma sai matar Oga ta ce wallahi yaran nan yarinyar nan tana da kunya ga natsuwa. Sai kuma Sa'adatu Mahmud tare ta ce ina neman mai abaya a comment section. Sai kuma Queen ta ce Fatima ita akwai kunya. Kana daga nan kuma sai S Muhammad ya ce Fatima with vibes. Sai Bahago Asma'u ta ce barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Kana kuma sai Kaitas Tailoring Center ta ce ni ce mai black ɗin a baya, don Allah ku bani dama na ida abin da na yi niyya. To wannan su ne kaɗan daga cikin wannan comment section kenan, abubuwan da suka wakana da kuka gani wa idonku. To masu sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa kyautar da Rarara ya bawa na 'yar Mariya, a halin yanzu fa ya daina zagin Tinubu, inda ya dawo yaban Tinubu da Rararan baki ɗaya, inda yake suburbuɗa musu albarka kan cewa lalle mutanen kirki ne. To saɓanin kuma a kwanaki ana jin ɗan na Mariya yana alawadai da abubuwan da gwamnatin Tinubu ke yi da kuma sauran wasu abubuwa da ya ta zage-zage akan su Rarara ba sa kyautawa. To sai dai kuma abin da ya ɗaure mutane kai shine daga bashi wannan abu an ga ya bi hanya kan cewa lalle yanzu kowa ya bi Tinubu, wanda hakan ya ɗaure wa mutane kai. Kana kuma kun ji cewa cece kuce ya barke kan bidiyon Fatima Ali Nuhu, inda halin yanzu fa aka yi ta rikici kan wannan bidiyo. To sai dai kuma mun karanta muku comment section kun gani yadda bidiyon Fatima Ali Nuhu ya samu mabambantan ra'ayoyi, kan wasu na ganin daidai ne, wasu kuma suna ganin ba daidai ba. To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labaran namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.